Mayaudari, macuci, maci amana, Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i a cikin gidan nan.
Ke yanzu dan Allah dan Annabi, ki rasa wa zaki mummunan zato, mummunan fata, sai mijinki wanda ya aure ki. Shi fa aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wanda yake so ya tayi can Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, burinsa a ce yau ya yi aure, ko ba komai ba, domin ya tayi a cikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ke ki sani cewa fa a lokacin da aka ɗaura mana aure tsakanin ni ke, an ce ciyar da ke, shayar da ke, tufatar da ke, iliminki, lafiyarki, duk sun bar hannun iyayenki sun koma hannun mijinki. Ke a duniyar nan in akwai wanda ya kamata ki mai fatan alkhairi in ya wuce mahaifiyarki, mahaifanki, sai mijinki. Aljannan mace tana ƙarshen kafin mijinta. Kin zo kin dage, na ci amanarki, na zambace ki. Me cin amana anan? Gaya min me cin amana?
Wani cin amana kamar cewa kai zaka karo min kishiya? Ai wannan ba cin amana da ya kai shi.
To bari ki ji abin da Allah mai girma ya ce a cikin Alkur'ani mai girma, bari ki ji.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
To kin ji? Addinin Musulunci ba shi baka dama ka aure mata huɗu, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu. Kuma kin zo kina wannan ja'in jin da ni, kina ja ina ja, a matsayin na mijinki. To don haka a cikin gidan nan, kin gane, mu kawo ƙarshen magana, case close. Ko ki zauna a cikin gidan nan karo miki kishiya, ku zama mata na biyu, ko kuma miki checking out, ki bar min gida. Kuma in na sake kin ƙara auren.
Yan kallo, gare ku yanzu, kuna son a kara min kishiya ko kuna son in yi haƙuri a cikin gidana? Masu son a kara min kishiya su danna ɗaya, wanda ba sa so a kara min kishiya su danna biyu.
Look at my face.
This one na Baban Tunkiya.
Lafa.
Idan ka ci kaɗan halak, ka sake ni dan uwarka, kuma in ka isa ka rama zagin da na maka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa, ya ce akwai lokacin da zai zo da zai buɗe baki ya zagi iyayensa. Akwai ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa ya furta wannan kalmar. Sai sahabban manzon Allah suka ce, "Ya Rasulullah, ta za a yi yaro da hankalinsa ya zagi iyayen shi wanda suka haife shi?" Sai manzon Allah ya ce, "Idan wancan ya zage ka ba karama ba, ya zagi iyayensa. Idan wancan ya zage ka karama zagin da ya ma, kai da shi kun zagi iyayenku." Ke yanzu kin buɗe baki kin zage ni, a tunanin ki iyayena kika zaga, alhalin iyayen kika zaga. Faɗar manzon Allah ce, duk wanda ya zage ka ba karama zagin da ya ma ba, iyayen shi ya zaga. Manzon Allah ya ce Allah ya la'anci mai zagin iyayensa. Yanzu haka iyayen kika zaga, ya kamata ki daina irin wannan halayyar, ba halayya ce mai kyau ba.
To dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri mai gida, abinda na yi ban kyauta ba kuma ba zan sake ba. Idan wani ya zage ku, bai kamata ku rama ba, idan har kana son ka zama mai koyi da manzon Allah. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zage ka karama, to kun zagi iyayenku. Allah ya sa mu tashi a cikin ceton Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, da Allah ka taya mu sharing.
Kin manta baki bin kiss din ba ai.